ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
To, yanzu Malam Hamza yake ce mana akwai in ka mutu baka duniya baka lahira. To kana barzak. Kowa sai ya zauna a barzaku. Kuma ko kai ne mutuwan ƙarshe sai ka yi zaman barzaku. Domin daga busan farko da na ƙarshe shekara 40 ne. Kowa sai ya yi wannan shekaru a kwance a mace. To wannan zaman barzaku, wallahi kar ka ɗauka baka san me kake ciki ba. Ka san me kake ciki. In ka yi bacci baka san inda kake ba, amma in mutuwa kai ka san inda kake. Duk wanda ya mutu ya san inda yake. Saboda haka yan uwa musulmi, Allah ya riga mana bayani akan kabari. Wa amma in kana minal muqarrabin
فروح وريحان وجنة نعيم.
Ubangiji ya nuna mana cewa kabari in mutumin kirki ya mutu to farauhun hutu ne, jin daɗi ne, wajen natun na'im, kuma shiga aljanna ce ta ni'ima. Saboda haka Sayyidina Umar yake cewa wato ya fi jin tsoron kabari akan tashin alkiyama. Ice domin kabari in yayi kyau tashin kiyama ta yi kyau, in kabari yayi muni tashin kiyama ta ɓaci. Allah sauwaƙe. Alamun da za ka gane cewa kai ɗan aljanna ne daga kabari za ka gane. Kuma kar ka ɗauka cewa wai jikinka ko kura ya cinye ko wani mesa ta haɗiye ka ko ka shiga ruwa ka tafi. In dai mutum ya mutu, mai risala ya ce wa arwah ahli sa'ada baqiyatun na'imatun ila yawmi yub'asun. Rayukan mutanen kirki suna nan a wanze, suna cikin ni'ima har tashin alkiyama. Yace kuma rayukan shaƙiyai 'yan iska, mazinata, 'yan liwaɗi, mutanen banza, mu'azzabatun ila yawmi yub'asun. Za a yi ta ɗanɗana musu azaba har tashin alkiyama. Yanzu Fir'auna ba akwai gawansa a duniya ba? Ko baya duniya? In ka ce babu azaban kabari, Fir'auna yana nan a Masar, ko kwanakin na ga an nuno gawarsa. Amma kuma Allah ya ce annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya. Ko ba ka Allah ya ce ba? Ana jan Fir'auna akan wuta safiya da maraice kafin tashin alkiyama kuma kai shi cikin ashaddul azab. Allah ka tsare mu, Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. An ce kafin na tsaya, duk inda muka je wa'azi irin wannan aka nemi taimako, mu taimaka fi sabilillahi. Kuma taimakon nan wato shine guzurinmu na lahira. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce cewa ran tashin alkiyama kullun fi zilli sadaqatihi, kowane mutum abinda zai maka inuwa a lahira shine sadakarka. A sai idan ko inuwa ita ce sadakarka, to kayi da yawa yawa, ba irin sadakar yanke faturmi ba. Yawa yanke faturmi suna wai ya zo a samu mace a gida, nange yana ne sakka ne malafare, gilɗin yana ne sakka ne jakarari. Wai maganin tsutsan lahira kai sadakan zakara, maganin ranar lahira kuma kai sadakan malafa. Kaga in ya zo yi wa'azi shi sai ta kawo masa kaji, ai ta kawo masa abubuwa iri-iri. Irin malaman ki batumi ne da akwai karatun macijin lahira. Wai maciji ya zo sa miki a kabari, ce miki a gapto, a gapto. To in kin san karatun sai ki ce masa a dakata na biha. In baki faɗa ba sai gaftare ki. A karatun macijin lahira wai a gapto, a gapto. To in kin sani sai ki ce masa a dakata na biha. Eh, a dakata na biha. In baki sani ba sai gaftare ki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu akbar. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ustaz Dauda Abubakar, shugaban malamai na Gombe Local Government, Allah ya kyakkyawa sakayya. To kamar yadda ya yi bayani, yan agaji su zagaya su nemi wannan taimako kusa da nesa, a taimaka, a taimaka fi sabilillah. To ci gaba da abin da ya hada mu, za mu gayyaci mataimakin shugaban malamai na wannan jiha na biyu, a Sheikh Aliyu Muhammad Bara, Kafin zuwan Sheikh, zan gayyaci Hafiz Huzaifa Abdullahi. Hafiz Huzaifa Abdullahi. Kuma akwai wani littafi da barista ya yi na tarihin shugabanni na jiha da na lokal da sauransu ya yi, duka ana nan ana zaga da shi naira 1000 ɗai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين. وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون. ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ni'imarsa da rahamarsa ya kawo rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a, kuma ya ba mu ikon haɗuwa a wannan gari mai albarka mai suna Wuro Juli, wanda ba na mantawa ko ya kai shekara ko kuma bai cika ba, Allah ya kaddare mu mun zo nan an yi wa'azi, wanda kuma cikin yardan Allah gashi yau mun sake dawowa. To alhamdulillah, abinda muke so mu tunatar da junanmu, musamman mutanen wannan gari, ga waɗansu tambayoyi kaɗan. Da Allah, mutanen Wuro Juli, daga zuwa mu wancan wa'azi da yau har zuwa yau, akwai wani ne saboda an yi wa'azi a garinku ya kai ƙaranku kotu? Babu. Kuma wa'azin da aka yin, ƙila kun ji wani abu wanda kuka ƙaru da shi, ko ma a ce har yau kuna amfana da shi. To abinda nake son sake tambaya shine, har yanzu a wannan gari kuna da firamare ne? Akwai sakandare? Akwai junior ko? To kenan cikin 'yan garin nan akwai doctor? Doktan me? Doktan magani ko doktan karatu a makaranti? Akwai alkali? Akwai ɗan sanda? Akwai soja? Duk 'yan garin nan? Me yasa babu? Ba karatu. Ko kuma ɗan garin nan shi in yayi ilimin boko ba za a ɗauke shi soja ba? Idan yayi ilimin boko zai zama alkali, zai zama ɗan sanda, zai zama barista, Zai yi likita ya je ya aikin fiɗa a garin nan da sauran garuruwa ko ba zai yi ba? Saboda me? Saboda ya yi karatu. To idan mutum bai yi waɗannan ba, ai akwai limami a garin nan ko? Kun yarda da shi? Yana sallah ku bi shi? To idan cikinka na ciwo, in ɗoɗol ya taso, ka je ya nemo reza ya maka aiki. Baka yarda da liman ɗin ba kenan? Wai ba a yarda ba. To limaminku ya iya mota? To muƙaddara a ce misali bai iya ba, sai roka ta zo garin nan, sai da kuka cika da 'ya'yanku da matanku da awakinku, kawai sai liman ya hau gaba. Ya karɓi mabuɗi zai buɗe mota ya hau titi. Za ku yarda? Don me? Ba za ku yarda ya muku fiɗa ba don bai iya ba. Ba za ku yarda ya ja mota ba don bai iya ba. Amma in ya wuce sallah za a bi shi don ya yi karatu. To shi imam tunda yana da ilimin da zai ja sallah, kuma wajibi ne to da ya karantar da al'umma. Yanzu da Allah mutanen garin Jauro ne ko Wuro? Wuro Juli. Juli kam sallau ne ko sallah ne? A'a, sallau dai, garin sallau. Ai idan aka haifi mutum ran sallah ne ake kiransa Juli. Ba wai garin sallah ba ne, garinsa ne shi Julin. Ko ba haka ba ne? Don haka ina da tambaya a mutanen Wuro Juli. In an ji sunan garin sai ka ji daɗi, don ba alama ce ta garin kafirai ba, ta musulmai ce. Haka ne? To yanzu da za a kewaye garin nan da sojoji da kayan faɗansu, a ce kowa ya fita bakin kwalta, misali, amma ba za ka dawo gidanka ba sai ka nuna ahalarinka da ashimawinka da kake karatun addini a matsayinka na musulmi, sannan ka dawo gida. Mutum nawa ne ba za su dawo ba? Da yawa. Me yasa? Ba karatu. To ina julurɓe? Ina me ma masu sallah? Julube ko? To idan ba karatu, ina sallah za ta samu matsaya? Wani malami ya ce garin da babu malami, garin da ba a karantarwa, sunan garin makabarta. To kar ku mai da garinku makabarta, wajibi ne ku yi karatu. Wajibi ne ku karanci addini. Wajibi ne ku karanci ilimin zamani, don a yau karatun ya zama wajibi shi ma. Wajibi ne ku karanci Alƙur'ani, ku san shi a karance, ku san ma'anarsa. Wajibi ne maza su yi karatu, wajibi ne mata su yi karatu. To ka ji wa irin wannan karatu da Malam Dauda ya ambata. Ta wani ɓangaren su kuma ba ma irin wannan suke yi ba. Menene ɗaya? Baiwar Allah mai kwanciya tsakar ɗaki ta ce Allah ne ɗaya. To wannan kan haka yake. Biyu fa ce sama da ƙasa. Uku fa sai a ce duwatsun murhu. Huɗu fa gabar da yamma, kudu da arewa. Wannan ka ko ka faɗa ko baka faɗa ba, ai ba ilimi ne na ɓoye ba. Kowa haka yake ganin su. To jama'a, zama haka ba ilimi sakamakonsa haɗari ne. Don Allah ya tabbatar mana da cewa mu yi karatu. Farkon surar da Allah ya saukar cikin Alƙur'ani sura ce da take umarnin a yi karatu. Me ne suran, Alaramma?
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم.
علم الإنسان ما لم يعلم.
To jama'a, wannan aya da aka karanta akwai ta a cikin Alƙur'anin garinku mutanen Wuro Juli? Akwai? Wa ya faɗi wannan kalmomin? Kun yadda? To me yasa ba a karatun? Allah ya ce a yi karatu. Iqra, ana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da duk mutanensa, ku yi karatu. Idan kun tashi yin karatun, ku karanta duk abin da yake ilimi na alheri, amma da sunan Allah. Bismi rabbikal ladzi khalaq. A cikin ilimi akwai noma. In baka iya, baka da ilimin noma, to ba za ka noma abin da zai amfane ka ba. Yanzu inda aka gina masallacin nan, gefensa nan ga fili, ai ƙasa ne ko? Idan aka tafka ruwa, sai ka kawo shinkafa ka tafka ka shuka, zai yi? Me yasa? Ba gurinsa ba ne. Sai ka nemi, sai ka yi ilimin gun da za ka yi shuka. Ko ka kawo gyaɗa ko gujiya, ko ka dasa rogo a kan wannan tsandarin dutsen, zai yi? Dama daga an ganka sai a ce, "Mai kake dasawa?" Alarama ya ce, "Rogo." Ya ce, "La ilaha illallah, akan dutse? Alarama, lafiyanka kuwa?" To ba ƙasa ba ce? Ai ƙasa ce, kuma ana ruwa. Eh, to ba ruwanka. Sai to shikenan, kana yi wa awaki dashe, shikenan. Kuma don Allah, yaushe za ka zo ka tone ka sara gurka ya bushe ka ci? Sai da ilimi. Don Allah, mutanen Wuro Juli, idan an tashi za a yi aure, a matsayinku na musulmai, kowace mata ma za ku auro? Sai wacce? Sai musulma irinku. Kaga ba kawai aure ba dalili ba ne, sai da ƙa'ida. Nan ma ilimi ya shigo. To kowane abu za ka yi sai da ilimi. Ke da kike yin miya, sai da kika samu zakara kika dafa ya dahu ligib, da kika je ɗauko mai, ga kwalban man gyaɗa, ga kwalban kananzir, sai ko baki san bambancin su ba, ba ilimi, sai kika ɗauko kananzir aka bulbula. Wannan fa ce mai ne. Kananzir ba mai ba ne? Mai ne, amma zakaran zai ciwu? Ba ya amfani da ilimi ba, ba zai ciwu ba. To irin waɗannan duk abin da ka auna, ka auna, ka auna, in ba ilimi ba zai yi ba. Sai da ilimi ake rayuwa. Komin son sa tozalinka, ba za ka haɗa da barkono ka niƙa ba. In kuwa ka sa, to, a ce ya mini kyau, ya yi gashi jajawur mai kyau mai tsari, in an haɗa da finari zai yi daɗi a ido, ko? Ba zai yi ba. Ilimi ne yake aiki ake tantance abubuwa. To wallahi, wallahi, ibadan nan, addinin nan yana da bukatan sai an san shi. Akwai sanin ruwa da za a yi ibada da shi. Akwai sanin lokacin da ake ibadar. Akwai sanin yadda ibadan yake tafiya. Kun ga alwala yana da farilla, yana da sunna, yana da mustahabi, kuma yana ma da abin da yake karya shi. Idan ba ilimi, yaya za a yi kasancewa abu kaza yana karya alwala? Saboda rashin karatu sai a ce, ai idan ka yi alwala, in kare ya wuce ta gabanka, babu sallan ma, ba alwalan. Me ya haɗa ka da shi? Yana can, kana can. Su kuma malamai da yake ilimi suka karanta, da za ka yi alwala, da ka tashi tsallaka lambatu, sai ƙafanka bai tsallaka ba, sai ka sa iya gwiwa, ashe duk bayan gida ne a gun.
Ga kwatami, ga kashi, duk kafanka har iya gwiwa ka zurma, kuma kayo alwala kenan. To bari in yi tambaya, alwalan tana nan ko babu? To kaji amsa yayi kashi biyu. Wai babu, kuma wasu sun ce akwai. To wanne za mu ɗauka? To amma a ilimi, a musulunce, alwalanka bata karye ba, sai ka je ka wanke ƙafa. Amma da a ce kana idar da alwalan sit a hutai, cikin alwala ya wargaje, ga jikinka duk a jike, amma alwala babu. Ga kafanka ya shiga kashi, alwala bai ware ba, amma ka yi ɗan tusa, alwala ya warware. Sai an karanta ake ganewa. Mutanen Jauro Zuli, Izala ba ƙungiya ce ta fitina ba. Wallahi so muke da mu da ku mu karanci dokar Allah mahalicinmu da ya aiko manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya koya mana yadda za mu bauta ma Allah. Idan baka yi karatu ba, ina kai ina annabin? Amma Yahudawa da shaidanu sun ɓoye muku wannan, ya su ce kawai ka ce kana son annabi, shi kenan ka zama kamar Kirista. Wasu Kiristoci suka samu mutane a ƙasar Kano, "Ku zo ku shiga addininmu." "Mu shiga addininku?" "Eh." "Don me? Mun ga addinin naku akwai sallah." Suka ce, "A ai na ba sallah ai. Za mu sha giyanmu?" "Eh." "Kuma za mu shiga dodonmu?" "Eh." "To me bambancin mu da ku?" Suka yi shiru, ce, "To ku tafi abunku, ku bar mu yadda muke. Mun fi yadda da waɗannan da suke kusa da mu, sun san mu, sun san iyayenmu, sun san kakanninmu. Idan suna so mu shiga addininsu, suna gaya mana yadda za mu yi mu daina shan giya, mu daina dodo, mu daina kaza, mu daina cin karnuka, mu ci abinci yankakke, kuma mu yi sallah. Idan dai addinin ku nan ba sallah, to ku koma garinku da shi, ba ruwanmu da shi." To addinin Musulunci yana koyar da ibada ne, wanda duk ya zauna baya koyan ibadan nan, to yana da matsala, ana bukatar ya iya don Allah ya karɓi aikin. Ma zama haka jama'a, abin tausayi, maza ma ba su yi karatu ba, daɗa balle ayya ayya. Suna na an dunkule su a cikin gida har su tsofa. In an matsa, kawai abin da suka iya su ce barka annabijo. Annabin da ya zo da ibada ba a karɓi ibadan ba. Wani ma sai zai tara ku, ku yi ta ihu, ku yi ta rawa, a ce ku ne masu son annabi, kawai ku zama masu bi. An tambayi wani Kirista, a cikin addinin ku kan meye doka? Da ya ce, a ka zama jiki da Yesu kawai. Kawai in ka zama jiki da Yesu, to ina Yesu? Ka zama jiki da Yesu shikenan kawai, shikenan ka zama Kirista, ba sallah ba, su ba sa da wani ibada na musamman. Yanzu mu ma haka muke so mu zauna, sallan da muke ba mu san lokacinsa ba, ba mu san muktari ba, ba mu san daruri ba, ba mu san yaushe ne ake azahar ba, ba mu san yaushe ake la'asar ba, sai dai kawai da yake abu ya zama kaman al'ada na gado ana ganewa. Idan da za a tantance mutumin da ya shekara 40 a cikin garin musulmai, 40, a ce zo ga buta, zauna ka yi nangarɗan mu gani. Me nangarɗan? Alwala. Wallahi sai ka sha mamaki. In dai bai yi karatu ba, to daga alwalansa za ka gane bai yi karatu ba. Alhali tun yana yaro yake ga alwala a gidansu ana yi, a kasuwa ana yi, a hanya ana yi, a tasha ana yi, kuma kullum ba wanda sai ya ɓuya yake alwala, a fili ake yi. Amma wallahi in ba karantawa kai ba, ba za ka yi shi daidai ba. To in alwala bai yi daidai ba, ina ga wankan janaba? Sunan wani abu masu sana'a wai acaɓa. Ba iya wankan janaba ba, to wannan dunguren sallan kan ma babu, don baka wanke janaba ba. Don haka a yi hattara, a je a yi karatu. Malamai Da suka zo nan suke ta ƙoƙarin a raya al'umma, don Allah ku ba su goyon baya, a haɗa musu yara, a ba su mata da maza su karantar. Allah ya sanya albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allahu akbar. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Sheikh Aliyu Muhammad Bara, mataimakin shugaban malamai na wannan jiha na biyu, ya yi wa'azuzzuka kamar yadda sauran suka yi. To kun san malam ya manta da cewar taɓa kalashe ne, kuma ga yanzu malam shi ma yanzu zai duka. Muna fata Allah ya kyakkyawa saka. ‘Yan uwa musulmai, a daɗa saurarawa. Yanzu wannan shugaban tafiya, uban tafiya, uban gayya, shugaban wannan jiha a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Usman, shi zai zo ya karkare waɗannan wa'azuzzuka da aka yi. Mu ƙara yin haƙuri, mu saurara mu ji. Kafin zuwansa zan gayyaci Hafiz.
A ka ba shi haƙuri, Hafiz.
Malam Hafiz Atunwai, ka yi haƙuri.
Allah ya saka da alkhairi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan dare a wannan gari na Wuro Juli, a yankin ci gaban musulunci na Gwana, ƙaramar hukumar Akko a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunnar Manzon Allah. Akwai zinace-zinace, Allah kiyaye mu, akwai liwaɗi, akwai maɗigo, saboda rashin kunya da ake wa Allah. Auri namiji, idan mace ta auri mace, namiji ya auri namiji, ran nawa ga watan nawa za a ce an yi suna a gidan wani? Ba ranar. Don me? Don ba za a haihu ba. Kaga ƙasar da ta ɗauki wannan tsari, idan aka shekara 10, aka shekara 20, sai ka ga duk al'ummansu sun zama tsofi. Don Allah, kowane irin aiki ne tsoho zai iya? To kaga idan ƙasa ta zama duk tsofi, tattalin arziki ya karye, harkar rayuwa ta lalace gaba ɗaya. Don kuwa ba manoma, ba makiyaya, ba majiya ƙarfi masu aiki a kamfanoni, ba masu ƙere-ƙere, don aiki ne na matasa masu jini a jiki. Saboda haka jama'ar musulmi, daga cikin ƙasashe kusan yawancinsu ƙasashen Turai ne, sai Amerika suka amince da wannan auren jinsi ɗaya a hukumance, a doka, kuma suna so su sa sauran ƙasashe masu yi. Amma da yake komai lalacewar lalatacce, idan akwai ɗan ruhin musuluncin sai ka ga bai yadda da wannan ba. Ƙasashen Larabawa na kakkaf gaba ɗaya, da na Afirka da na Asia, ba ƙasar Larabawa ɗaya da ta yadda da wannan ƙa'idar auren jinsi ɗaya. Dukansu, duk da cewa suna nan dai la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, amma duk da haka ba ƙasar Larabawa ko ɗaya da ta yadda a hukumance cewa a auren jinsi ɗaya. Mu Afirka baƙar fata, ƙasashen nan na Afirka gaba ɗaya, da Afirka ta yamma, da Afirka ta Gabas, da Afirka ta Tsakiya, da ta Kudu, da ta Gabas, duk gaba ɗaya ba ƙasar da ta yadda a yi wannan sai ƙasa guda ɗaya, ita ce Afirka ta Kudu. Afirka ta Kudu ce kawai ta yadda a yi auren jinsi ɗaya a cikin ƙasashen Afirka baƙar fata. To kaga wannan yana nuna mana cewa muna da ruhi na addini, kuma lura da yadda addinin yake koyar da mu, Kaga tsaraici tsaraici da ake tafiya ɗin nan, ga mata da siket iya cinya ko rabin cinya a waje, mata su fito akan layi suna yawo, sannan tufafi shara-shara, kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukht, la yadkhulna jannata wa la yajidna rihaha wa in kana rihuha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Saboda lura da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na tsaraici da ake yi, wallahi yana cikin asbabu zina. Wato ya tashi ba tsoron Allah, ya tashi ba yana tsoron nauyin ɗawainiyar aure, ba Allah yake tsoro ba, ya ga mata tsirara. In ba sa'a ba sai ya je ya biya buƙata. Wannan yana sabbaba fitina a cikin al'umma. Ƙarshe a samu ‘ya'ya ana ta haihuwa ba aure. Jama'a, a duniyar yau wanda aka haifa da auren ma, watakila auren ma a masallaci, da liman da na'ibi da ladan da jama'a da kowa, aka ce a yi musu salatin annabi, Allah ya musu albarka, aka gama ɗaura aure. Amma in ba sa'a aka yi ba, ‘ya'yan da za a haifa ba yi musu tarbiyya mai kyau ba, su ne masu tada mutane a daji, su ne satar mutane, su ce a kawo fansa, su ne masu harbe mutane. To a wannan bala'in da masifar ba ta ishe mu ba, sai an je an haifi 'ya'yan da ba aure aka haife su, ai ta zubarwa akan layi. Waye ubanka? Ya ce oho. Ina baffanka? Oho. Ina gwananka? Oho. To ‘ya'yan da ga uwa ga uba ga wa ga ƙani ga baffa ga kawu ga ‘yan uwan baffa ga ‘ya'yan kawu suka lalace, bare ɗan da ya tashi bai san kowanne ba. Waye mai masa faɗa? Zai ji tausayin tsohon wa? Tunda bai da tsoho. Ana tausaya wa dattijo wanda aka ga ya girma, saboda me? Saboda kai ma kana da ubanka a gidanku, ko baka da shi? To kana tausaya uban wani saboda ubanka, haka ne? To amma idan ya zamanto ‘ya'yan nan sun yi yawa, lalatattu suka fi gyararru yawa, to sosai ta Allah. Ina lalatattun ne suke samun gari su kori gari, su kori kowa, har da sarki garin an kore shi. Ya gaje su ne sarakunan garin. Saboda me? Saboda lalacewa. Saboda haka wa'azin nan da ake yi, wallahi ba dan kanmu ne mu kaɗai ba. Wa'azin nan zai amfani kowa da kowa. Don aka lalace, kowa sai ya bar garin. Allah kiyaye mu. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya hana mu kusantar zina. Kusantar zina malamai suka yi bayani: kallo, kallace kallace, saurare, sauraren batsa. Saboda haka yana cikin kusantar zina. Wasu iyaye ko kuma wasu mazaje, wai ya zubar mata ya ce ki je ki yi cefane. Ka ji wawa? Ta je ta yi cefane. Wai in zai saya mata turaman zannuwa ko kayan ado, sai ce wai ta je tsohuwar kasuwa ta saya da kanta. Kai, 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 kana cikin kasada. Allah ya faɗa maka, idan ka je za ka ga yadda mata suke wasa da masu sai da kaya. Ya ajiye mata kujera. To Alhaji, to hajiya, suna zaune. To me za ka bani ne Alhaji? To me kika saya ne hajiya? Wai a gunsu ka yi miji baka iya zaɓe ba, wai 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 za a yi maka wayo. To kaga mutumin da ya zaɓo matar ya aura, a cikin mata nawa ya zaɓo ta? Ya ce duk ba su yi masa ba, ke ce ta yi min. Ya faɗa haka aka ɗaura musu aure, wai ba zai iya zaɓa mata zani ba.
Kaga sun raina hankalinka, kai baka sani ba. Saboda haka wallahi yadda shari'a ta ce idan larura ta sa mace za ta sayi wani abu a gun namiji, larura aka ce, in ba larura mijinki ya sayo, ɗanki ya sayo, wanki ya sayo, ɗan uwanki ya sayo miki. Inda larura sai kin je da kanki, bayanin ya tsaya wurin sayan da sayarwar kawai, banda wasa, banda hira. To amma duk waɗannan abubuwa da muka ambata dukkansu asbabu zina ne. Daga magana, annazaratu fa kalamun fa maw'idun fa liqa. Shikenan, kallo, magana, alkawari, haɗuwa.
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Karkaran da kenan. Fala takhda'na bil qawli, Allah ya ce ku mata kar ku yi rausaya da murya. Khudu'i shine kaskantar da murya irin ta mata mai daɗi, kar ku yi wannan. Fa yadma alladhi fi qalbihi marad, don kar wanda zuciyarsa akwai ciwo yayi tsammanin zai samu kafa a gunta. Wa qulna qawlan ma'rufa, ku faɗi magana, magana da shari'a ta sani. Shine in ta kama a yi maganar a tsaya iyanan. Ko alƙalin musulunci da yake sauraron ƙarar mace da ta namiji an ba shi dokoki, ba kawai mata dinga masa rausaya ta ne masa murya mai daɗi wai ta kawo ƙara. Jama'ar musulmi, daga cikin asbabu na zina Allah akwai sake ‘yan mata da ake yi sakakakakaka, wannan ganta yadda ka san taɓarya haka ta fito sundu-sundu. Ina hijabi? Babu. Gele, wani malami ya ce wai gele aka sani. Na ce aba malam, duk karatun kan nan baka san ayar hijabi ba? Aka ce wallahi ya sani, ƙi ne, ƙi yayi ya to ya shiga uku. Allah subhanahu wataala ya faɗa mana yadda za a yi hijabi daga sama har ƙasa. Idan ka duba ƙasashe da ake zinace-zinace, za ka duba duk ƙasashen Europe ɗin nan, irin su Faransa, Denmark, Brazil, waye, waɗannan ƙasashe duk su zina a wurinsu a ƙofa buɗe, yadda ake kasa doya a kasuwa. Haka in ka je hotel za ka same su matan a jejjere, tsirara-tsirara. Wai wai wai, da ka shiga hotel ɗin wani yake ba labari ce, kai malam, mu fa nan alhamdulillah. Na ce ƙwarai ko alhamdulillah mana. Ya ce shi ya kafa inda bata yake karara, yake faɗa min tsirara mata su jere, wanda ya zo hotel ɗin to zai zaɓa ne kawai. Ga rubutu nan an yi a kanta, ita ce kaza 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 kaza. Wai shi ne wayewa, wai shi ne ci gaba, wai a lulluɓe jiki ci baya, ci bayan maƙaryata. Musulunci da ya mutunta mace, ya ba ta daraja, ya ba ta mallaka, lirrijali nasibun mimma kasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna. Ya baiwa mace damar mallaka kamar yadda ya baiwa namiji damar mallaka. Saboda haka jama'ar musulmi, wallahi mu tare 'ya'yanmu maza da mata, mu koya musu addini. Idan larura ta sa 'yarka budurwa za ta fita zuwa makaranta, zuwa asibiti, zuwa wani aiki ko da ya dace da rayuwa irin ta mace, wallahi a sa musu su saba da sa hijabi daga sama har ƙasa. Allah taimake mu. To kamar yadda na faɗa, da yake muna fili, kuma gaskiya wannan anguwa ta burge ni. Na ga fili gashi nan, Jama'a, ina wanda ba shi da gida? Ina wanda ba shi da gida? Ina mai ƙaramin gida? To ku zo ku sai fegi a nan.
Allahu Akbar.
Don me? Domin na ga wurin a shimfiɗe, kuma gari ne na ahalin sunna, ga masallaci nan an ƙanƙara shi. Da muka shiga na gani, na ce kai, ka san masallacin da Dr. Bala Bello Tunkafoni ya gina mana? Wani ya ce ai ko a Saudiya. To wannan masallacin ce ai ko a Gombe.
Allahu Akbar.
Saboda haka wannan masallaci, bayin Allah uwa da ƙani da suka haɗu suka ba da fili suka taimaka aka gina, Allah ya musu albarka, Allah ya kyauta zuriyarsu. Ku raya wannan masallaci ta yin sallah a ciki da karantarwa a ciki. Ku kama hannun 'ya'yanku maza mahankalta a zo masallaci da su, su saba. Ga wasu wanda suke zuwa su shiga ɗaki suna tafi suna kira, sai ga yaro ƙarami da ƙyar yake tafiya, amma sai an ja shi an kai shi wurin tafin wajen ya saba, wai kar ya girma ya daina. To ai suna dainawa. Wa hanya mata Allah bace, ba dole a barta ba. Saboda haka don Allah, mu musulunci ne ce mu koya wa 'ya'yan mu sallah daga shekara 7, shekara 10. In sun yi wasa da sallah, mu yi musu horo, in ji musulunci. Saboda haka jama'ar musulmi, ku sa 'ya'yanku a makaranta islamiyya, a san makamar ibada. Yanzu Malam Ali yake magana akan yadda in mutum ba shi da ilimi, in yayi sallah ba sallar. Ku koya musu tun suna ƙanana. Kun je kun ga yadda aka yi gasar karatun Alkur'ani, yara ƙanana sun haddace Ƙur'ani. Kun je kun gani. A koya wa yara karatun Ƙur'ani, a koya musu ibada, a koya musu su shiga makarantar boko, su samu ilimi na duniya don sana'a, ilimin addini don lahira. Muna fata Allah ya albarkaci wannan gari Wuro Juli. Jama'a da suka zo, muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Usman Galadima, shugaban wannan jiha, Allah ya kyakkyawa sakayya. To kafin mai yin addu'a, idan aka yi addu'a din, da Allah kowa ya zauna a yi haƙuri sai an naɗe kaya sannan a tashi. Da Allah dukanmu da masu sauraro, akwai dalili shi yasa aka ce kowa ya haƙura, a haƙura sai an naɗe kayan nan sannan sai a tafi. Gobe in Allah kai mu, Gombe Local Government tana da workshop a masallacin Juma'a namu na ɗaya gobe da jibi, ma'ana Asabar da Lahadi, bayan sallar isha'i kenan. Sa'an nan Gombe ta Kudu, idan Allah kai rayuwa ta mu goben, muna da wa'azi a Bolari Yamma a ƙofa Alhaji Salisu Shitu mai shinkafa. Mataimakin shugaban malamai na Gwana, Malam Kamis Mika'il, shi zai zo ya rufe da addu'a. Ina bara addu'a kuma akwai wasu bayan Allah ma suna bara addu'a. Ina ganin nan ma duka je jama'a akwai damuwarsa. Garan zai ma ya ce haka, don haka mala ta samu addu'a. A saurara da Allah, aka yi addu'a din sai an rufe da addu'a, sai a ɗan naɗe kaya sai a tafi. Akwai dalili.
Sallu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, ya Allah muna roƙonka a wannan karatu da aka gabatar da shi a ƙarƙashin shi shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Allah muna roƙonka, Allah ka tasirantar da wannan karatu a cikin zukatanmu, ya zamanto mu yi aiki da abin da muka ji na umarni, mu hannu da abin da muka ji na hani. Ya Allah muna roƙonka, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bidi'a, lokacin da aka fara shi, shehun malamin da ya fara wannan kira, Allah muna roƙonka, Allah ka sa aljanna ta zama tukuici gare shi. Sheikh, wato Sheikh Ismail Idris bin Zakariya Jos, da shi da malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran magabatanmu da suka gabace mu akan wannan aiki, Allah ka gafarta musu. Ya Allah muna roƙonka, mu da suka mu akai, Allah ka nuna mana ranar bari. Ya Allah muna roƙonka, a wannan karatu da aka yi cikin.
Ayyuka da take ci gaba da yi, Allah ka ƙara mana buɗi a kayi. Ya Allah, muna roƙonka a wannan ƙasa tamu Najeriya da babu da wata ƙasa in ban da ita. Allah, muna roƙonka duk wanda suke so su tada hankalin ƙasar nan, Allah ka shiryar da su su bari. Idan ba za su bari ba, Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah, muna roƙonka wannan gwamna namu na jihar Gombe, bisa ƙudurin da ya yi, aikin da ya yi a wajen musabaka da kuma aikin da yake da ƙudurin yi, Allah ka taimake shi a kayi. Allah kuma ka sanya masa a cikin mizani. Allah ka haɗa mu da mu da shi baki ɗaya gidan aljanna saboda waɗannan ayyuka da yake yi baki ɗaya. Allah ka ƙara wa jihar Gombe ci gaba, ka ƙara wa Najeriya ci gaba, ka ƙara wa musulmin duniya gaba ɗaya ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا.